وسيئات أعمالنا له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu cikin waɗanda suka kawo wannan rana, ranar Juma'a, 4 ne ko 3? 4 ne, 3 ne, 3 ne ko? 5 ne ma? 5, 5 ga watan Al-Muharram, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shekara 1448. A daidai wannan rana, rana ce da aka saba gabatar da tarjama na Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muna cikin Suratul Baqara, mun tsaya a aya ta 157. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan jan hankali zuwa ga mahukunta wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jiɓanta musu lamari na tarbiyya da ilmantarwa na yara ƙanana. Cikin kwanakin nan ko satin nan, akwai wani program da aka yi ƙarƙashin, ina tsammanin wata ƙungiya wacce take ƙarƙashin ma'aikatan ilimi, ana ce mata Agile. To, an yi wani taro na ɗalibai, in ban manta ba, ina ganin kamar a ko Bakari ne, yara iya ganinka, maza da mata, suka taru, aka sa musu kiɗe-kiɗe, suna kiɗa, suna rawa, kuma tsakaninsu maza da mata. Irin wannan ɗabi'a ce mummuna, ɗabi'a ce da ta ci karo da karantarwar Musulunci, bal ruguza Musuluncin ne ma baki ɗaya. Kuma a irin wannan gari, garin Bauchi, garin da Musulunci yake da ƙarfi, ake ƙoƙarin ɗabbaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wayi gari a ce an tattaro 'yan makaranti daban-daban an haɗa su a guri guda, ana sa musu kiɗa da waƙa, wasu waƙen ma har akwai ashar a ciki. Za ka ji suna miming, suna bin waƙan. In aka zo wajen ashar ɗin ma ka ji suna yi. Kuma wannan abun ya faru a gaban su shugabanni da jagorori wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura musu nauyin kula da tarbiyyan waɗannan yara. A lokaci guda kuma abun takaici, inda yaran za su je su ɗabbaka abin da aka koya musu na rawa da waƙan da shashanci, sai kuma a zo ana cewa ba su da tarbiyya, bayan kuma su aka ba su rashin tarbiyya. Wallahi wannan ya ci karo da tarbiyya ta Musulunci. In ka aje tarbiyyar Musulunci a gefe, ya ci karo ma da hatta kyakkyawan zamantakewa na mutanen da suke son ci gabansu gobe. In kana bibiyan kafafen sada zumunta, akwai wasu ƙasashe ba ƙasashen Musulunci ba ne, amma saboda suna so su tanadi gobensu ma ƙasarsu, irin wannan kafan sada zumunta da wasu kafafe da ake ganin abubuwan batsa sun iyakance shekaru ma yaransu wanda za su iya access to wannan shafuffukan. In yaro bai kai shekara kaza ba ma, Ko ya yi ƙoƙari ya shiga a wayansa, ba za a ba shi dama ba. Saboda suna so su tanade su, sun san cewa ƙasarsu ita ce ruhinsu, ita ce su. Da zaran ƙasarsu ta mutu, ruhinsu ma ya mutu. Haka irin wannan abu rusa tarbiyya ne. In an ce tarbiyya, ba wata aba ba ce face a yi kyakkyawan tanadi ma ruhi da ƙwaƙwalwa da ɗabi'u da gangan jikin mutum don su tunƙari wani muhimmin abu a rayuwa. Domin ba a samar da tarbiyya ma matacce, rayayye shi ake ba shi tarbiyya. An je an sa musu suna ta waƙa, suna ta rawa, suna ta mamin, suna ta ashar, suna ta iskanci da batsa, kuma ƙarƙashin kulawan wasu manya, bal ma ka ce a ƙarƙashin abin da ya shafi ma'aikata wacce take lura da ba da tarbiyya da ilimi. Wal iyazu billah. Wannan abun ya yi muni. Ya kamata mahukunta su san nauyin da Allah ya ɗaura musu, kuma Allah zai tambaye su game da wannan nauyi. Idan har ku koya ma yaro ko yara maza da mata kiɗa da waƙa da rawa, kuma daga baya suka zo suna ɗabbaka abin da ku koya musu, to ba ku da bakin ku musu magana ku ce wai sun zo da rashin tarbiyya. Ba irin haka ba ne ake samu masu ɗaura ma kansu aure? A to sun ga irin wannan mummunan tarbiyyar mana, kuma ku zo ku ce da ku kama su ku musu bulala. Kun haɗa su guri guda sun gwamutsa suna rawa, kuma sun zo sun ɗaura ma kansu aure, kuma kun zo kun ce da ku musu bulala. Ya kamata a ji tsoron Allah, a kare dokoki, a tsaya a iyakoki, kada a tsallake hurumi. Yana daga cikin hikimar Alƙur'ani cewa iyaka ba a tsallake shi. In an ja layi, to kada ka tsallaka. Haka abin da waɗannan mutane suka yi ƙetare iyaka ne, tsallake hurumi ne, wanda kuma hakan zai iya jawo mummunan sakamako. Iyaye sun ɗauki amanar 'ya'yansu sun bayar ma malamai da ma hukuma wacce take lura da wannan harka, amma an zo an ba su suna ta yin abin da suka ga dama. Allah ta'ala ya tsare, Allah ya sa a gyara. Mun tsaya aya ta 157, da mu tashi 158, haka ne? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Dai, ci gaba.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Na'am.
Aya ta 158, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. Lallai Safa da Marwa suna daga cikin alamu na bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Faman hajjal baita aw i'tamara, ga duk wanda yayi aikin haji a ɗakin Allah ko yayi aikin umra, fala junaha alaihi, lallai ba laifi a gare shi ay yattawafa bihima, da yayi dawafi a tsakaninsu, yayi kai kawo, yayi sa'ayi. Wa man tatawwa'a khairan, duk wanda kuma yayi aikin alkhairi na tatawwu'i, fa inna Allaha shakirun alim, lallai Allah mai godiya ne kuma masani ne. Wannan aya tana magana akan sa'ayi, kai kawo da ake a tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa. Malamai suka ce yana daga cikin dalilin da yasa Allah subhanahu wata'ala yi wannan magana, lokacin da ruwan Zamzam ya kafe, sai Abdul Muttalib, shine kaka kenan ko na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya je yi tono saboda ruwan ya dawo. To akwai wasu gumaka a daidai wannan waje, sai ya ɗaga su, sai ya kai su kan waɗannan duwatsu. Ya kai wani gunkin daga ciki mai suna Isaf, ya kai shi kan dutsen Safa, ya kai Na'ila kan dutsen Marwa. Sai ya zamana bayan musulunci ya zo, waɗanda suke bautan Allah bisa ikhlasi, bisa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suna jin kyama su je su ringa ɗawafi a waɗannan duwatsu bayan an sa gumaka a kansu a baya. To sai Allah ya ce duk da sa gumakan da aka yi a kansu, ba laifi ba ne a yi ɗawafin, bi ma'ana ba laifi ba ne a yi sa'ayi, domin waɗannan duwatsu alama ne daga cikin alamu na guraben bautan Allah subhanahu wata'ala, musamman ma aikin haji da umra. Duk wanda ya aikin haji ko ya umra sai ya yi wannan sa'ayi. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba laifi ga wanda ya aikin haji ko umra da ya yi sa'ayi a tsakanin dutsen Safa da Marwa, domin wannan ibada ne da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta ma duk wanda ya je aikin haji ko umra. Bayan haka, duk wanda kuma ya ƙara ya yi wasu ayyuka na nafilfili a matsayin tatawwu'i, to Allah ya ce shi mai godiya ne. Allah zai gode ma wannan aiki da kai, kuma shi masani ne, ya san kayi, ba zai manta da kai ba, zai baka lada. Sai Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lallai waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji, wal huda, da shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan mun yi bayanin waɗannan hujjoji da shiriya a cikin littafi, ula'ika yal'anuhumullah, waɗancan su ne wanda Allah zai la'ane su, wa yal'anuhumul la'inun, ko masu la'anta ma za su la'ane su. Allah subhanahu wata'ala yana jan kunni game da jagorori, malamai, shugabanni, musamman ma wanda Allah ya ba su littafi, Yahudu da Nasara, yanda aka wayi gari suna ɓoye shiriya, suna ɓoye wasu hujjoji da Allah subhanahu wata'ala ya bayanin su. Daga ciki sukan ɓoye ayan jifa ga mazinaci mai aure. Allah ya ce a jefe shi, akwai shi a littafinsu, sai suke ɓoyewa. Daga ciki akwai siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya bayanin su a cikin littattafansu, amma idan sun zo sai suka hannayensu akan ayoyin sai su ɓoye. To Allah ya ce lallai duk wanda ya ɓoye shiriya bayan shiriya ta bayyana, duk wanda ya ɓoye hujjoji bayan hujjoji sun bayyana, to Allah zai la'ance shi, sa'annan kuma masu la'anta ma za su la'ance shi. Ma'anar la'anta shine nisanta mutum daga rahamar Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda ya nisanta daga rahamar Allah, to ya koyi asara, domin yayi kusa da wutar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya tsare mu. Anan dole mu yi taka tsantsan. Duk abin da ya tabbata na shiriya ko hujja, kada ka ɓoye, ka zo ka yi bayani.
In ka ƙi yin bayani, kana cikin la'antan Allah subhanahu wataala. Kuma shi Allah ba zai duba shekarunka ba, dan ka ɗau shekara kaza a duniya kana karantarwa, ba zai duba iliminka ba dan ka fi kowa ilimi, ba zai duba mutuncinka da darajanka ba dan ka fi kowa mutunci da daraja. A'a, zai duba maganarsa ce wacce ta girme ka, ta fi ka daraja, ta fi ka ƙunsan hikima, sai ka ɓoye. To sai Allah sai ya la'ani mutum. Da haka dole malami ya zamanto yana tsoron Allah, ya faɗi gaskiya, komin ɗacin gaskiyan, ballantana ma babu ɗaci, ya faɗe ta haka, kai kuma kunnuwanka su saurara, zukatanka ko zukatanmu su ɗauka, gabanmu kuma su yi aiki da shi. In ba haka ba, to lallai akwai la'anta. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wanda ba su shiga ba kawai, illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu, sai wanda suka haɗa waɗannan siffofi guda uku. Illal ladhina tabu, sai wanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara, wa bayyanu, suka kuma yi bayanin abin da suka ɓoye. Fa ulaika atubu alaihim, Allah ya ce to waɗancan kan su ne zan karɓi tubansu. Wa ana tawwabur rahim, kuma lalle ni mai yawan karɓan tuba ne, mai kuma jin ƙai ne. Wannan aya tana gaya ma cewa idan ka wayi gari ka samu kanka cikin masu ɓoye shiriya da gaskiya, to baka gushe cikin la'ana ba sai ka siffanta da siffa guda uku. Siffan farko, ka tuba, ka ce eh, da na ɓoye gaskiya, amma yanzu na tuba. Siffa ta biyu, ka gyara ɗabi'unka na ɓoye waɗannan gaskiya da kake yi. Siffa ta uku, abin da ka ɓoyen kuma ka fito ka bayyana, ka yi bayani, ka ce to ga yanda abun yake. Idan har Allah subhanahu wata'ala ya saukar da hukunci, sai da ka ce ba haka ba ne, to ka dawo ka ce haka abun yake, ka yi bayani wa mutane. To shine Allah zai karɓi tuban mutum kuma zai masa rahama. Allah ta'ala ya karɓi tuban mu, ya mana rahama. Sai Allah ya ci gaba da cewa innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Allah ya ce innal ladhina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffar, suka mutu kuma suna kafirai, ulaika alaihim la'natullah, waɗancan kan a kansu akwai la'antar Allah, akwai tsinuwar Allah, wal mala'ikati, da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'in, da tsinuwar mutane baki ɗaya. Waɗannan ɓangarori guda uku duk da su la'ance su. Idan dai mutum ya mutu akan kafirci, ko kana kafirci, matuƙar baka mutu ba, za ka yi ɗaga hannu ka tuba, kuma Allah ya karɓi tubanka. Daga cikin dangin kafirci akwai shirka. Idan mutum yana shirka, to ya kamata ya bar shirka kafin ya mutu. Ana ma wa'azi ka bar shirka, bai saba ma hankali ba a ce ka kaɗe ta Allah cikin bauta, wannan ma yafi dacewa da hankali. Idan kai a matsayinka na namiji ba ka so ka samu abokin tarayya cikin harkanka, in ɗaukaka kake da shi ba ka so ka samu abokin tarayya cikin ɗaukakan, in dukiya ce ba ka so ka yi tarayya da wani, hakanan kai ko neman aure kake yi ba ka so ku yi tarayya da wani, ka fi so kai kaɗai kawai a barka, kai kaɗai ka samu ka aura. To in har kai misali halitta ba ka son tarayya, ina kuma ga mahalicci? Shi ya fi cancantan me ya samu wannan daraja na rashin tarayya. To shi yasa Allah ya ce amma ga wanda bai gushe ba ya ci gaba da haɗa Allah da wani har ya mutu, sharaɗin kenan sai in mutum ya mutu a kai. Amma in kafin ka mutu ka tuba, to Allah subhanahu wataala zai karɓi tubanka, zai yafe maka. To shi yasa Allah ya ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, lallai wanda suka kafirta suka mutu akan kafirci, ulaika alaihim la'natullah, waɗannan kan akwai la'antar Allah akan su, bi ma'ana Allah zai nisanta su daga rahamarsa. Wal mala'ika, mala'iku za su la'ance su saboda sun yi abun rashin kirki, sun yi ma Allah tarayya wanda shine ya kaɗaita ta wajen halittansu. Shi ya kaɗaita wajen yin halittansu, amma kuma sun haɗa shi da bauta da wani. Wanda ya yi ka kai kaɗanka, kuma shi kaɗansa ya yi ka, to shi ya fi cancantan ka kaɗaita shi wajen bauta. Da a ce ya nemi taimakon wani lokacin da zai halicce ka, sai ka ce to ai ba shi kaɗai ya halicce ka ba, za ka haɗa shi da wani. Amma tun da shi kaɗai ya yi ka, bai nemi taimakon kowa ba, to.
To shi kaɗai ya kamata ka bautawa. Ba ka gani ko da wani abun alheri ne ya same ka ko abun baƙin ciki ya same ka, wanda ya zo ya jajanta maka ka fi girmama shi sama da wanda bai zo ya jajanta maka ba? Haka yana faruwa. Ashe kenan wanda ya maka abu na alkhairi, to ashe shi ya fi cancanta ka masa alkhairi. Allahn da ya halicce ka, ya baka abinci, ya baka abin sha, ya baka rayuwa, uwa uba ya baka addinin Musulunci, to lallai shi ya kamata ka masa godiya, shi ya kamata ka bauta masa. In ba haka ba, la'antansa, la'antar mala'iku, la'antar mutane ga baki ɗayansu sun hau kan wannan mutumi. Bayan haka Allah ya ce khalidina fiha, za kuma su dawwama a cikinta. Ita me? La'antar ko wutan jahannama. Khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. La yukhaffafu anhumul azabu, ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzaruna, ba kuma za a saurara musu ba. Saurarawa, misali an je filin kiyama su ce to ya Allah, a ji uzurinmu, a karɓi uzurinmu. Allah da ya ce babu uzuri. Wanda Allah zai saurare shi ta ɓangaren uzuri shine musulmi. Allah zai saurare shi idan Allah ya ga dama ya karɓa, idan bai so ba ya ƙi karɓa. Amma shi kafiri babu wannan damar. Shi yasa Allah ya ce wala hum yunzaruna, ba za a dakunce su ba, ba za a saurare su ba. Lokacin da aka yi su wuta babu wani jinkirtawa, haka nan ba za a saurari uzurinsu ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Bismillah, karanta, sake karantawa.
وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس، والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala sai ci gaba da bayani don ya nuna mana kaɗaituwansa ko kuma cancantan kaɗaituwansa da kuma rahamarsa da ma ikon da yake da shi akan halittu. Allah ya ci gaba da cewa wa ilahukum ilahun wahid, kuma abin bautanku abin bauta ne guda ɗaya. La ilaha illa huwa, ba abin bautawa bisa cancanta sai shi. Ar-Rahmanur Rahim, shine mai rahama mai jin kai. Wannan aya tana gaya mana cewa idan dai abin bauta ne bisa cancanta to shi kaɗai ne. Ba wai ba a bauta ma wasu ababe ba ne. Akwai ababen bauta da yawa, amma wanda ake musu bisa cancanta to shi kaɗai ne. Ilahun wahid, Allah ne guda ɗaya cancanci a bauta masa. La ilaha illa huwa, ba wani abin bautawa bisa cancanta sai shi. Ar-Rahman Ar-Rahim, siffansa shine mai rahama gamammiya a duniya, ya shafi musulmi da wanda ma ba musulmi ba. Ar-Rahim, mai jin ƙai keɓantacciya a lahira wanda ya shafi musulmi ne kaɗai. Annabi sallama yake cewa da duniya tana da ƙima da ya kai fuffuken sauro, da bai shayar da kafiri ruwa ɗigo ɗaya a duniya ba. To tunda ya shayar da kafiri ruwa fiye da ɗigo ɗaya, duniyan ba ta da ƙima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa sai ya raba rahamar biyu. Rahama ɗaya yakan yi ta ma kowa, musulmi da wanda ba musulmi ba. Rahama ta biyu yakan yi ta ne kaɗai ma wanda yake musulmi ran gobe kiyama. Sai Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, Lallai cikin halittan sammai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahari, da sassaɓawan dare da yini, wal fulki allati tajri fil bahri, da jirage da suke tafiya akan tekuna, bima yanfa'un nasa, wanda suke ɗauke da abin da ke amfanar da mutane na abinci da abubuwan amfani, wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah subhanahu wata'ala yake saukarwa daga sama na ruwa, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ya raya ƙasa bayan mutuwanta da wannan ruwan, wa batha fiha min kulli dabbatin, da abin da ya watsa a cikin ƙasan na dukkanin halittu masu tafiya, wa tasrifin riyahi, da kuma jujjuyawan iska, shine kai kawon da iska yake yi, was sahabil musakhkhari, da ma girgije wanda Allah ya horar da shi, bainas sama'i wal ardi, tsakanin sama da ƙasa, la ayatin liqaumin ya'qilun. Allah ya ce lallai akwai abun lura, amma ga masu hankali. Duk wannan lissafin da Allah ya yi, yayi ga masu hankali ne. Mahaukaci shi wannan abin bai ma dame shi ba, maras hankali ko a jikinsa. Allah san da ya kawo kaɗaituwansa kafin ya kawo waɗannan misalai, sai yake cewa lalle cikin halittan sammai da ƙasa. Ka taɓa jin wani yayi claiming cewa shi ya halicci sammai ko ƙasa? A duk wanda ake bauta musu nan babu shi. Da kuma sassaɓawan dare da yini, dare ya zo da duhu, yini ya zo da haske, dare ya zo wani lokaci gajere, wuni ya zo da tsawo, ko daren ya zo da tsawo, wunin ya zo da gajarta. Duk wannan sassaɓawan. Wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nas, da manya-manyan jiragen ruwa da suke tafiya akan tekuna da abin da ke amfanar da mutane. Yanzu kawai hana waɗannan jiragen wucewa ta wannan hanyar da ake zuwa sauran sassan duniya, wanda sai an bi ta yankin Iraki, Iran amin, ya sa wasu abubuwa sun tattashi. Ba haka ba ne? Kawai Iran ta ce ba za a wuce da waɗannan jirage da suke ɗauke da mai ba. Wannan fa mai ne kaɗai, banda sauran ababen amfani. Yau inda a ce maka numfashi ma ta wannan ruwan ake biyowa da shi akan teku, rayuka nawa ne suka mutu yanzu? To ka duba mai fa kawai, mai ya sa yanzu an saka wasu sharuɗa, kusan ina tsammanin sun kai kusan guda 14. An rubuta wasu sharuɗa guda kusan 14 tsakanin waɗanda ake yaƙi, suke yaƙi da junansu, Amerika da Iran. Kuma in ka duba sharuɗin nan, kamar su waye suka waye ne ma sharuɗin suka yi favoring ne kan a ciki? Iran. Wallahi in ka duba sharuɗin, kusan ka iya cewa 95 ya fi ba da maslaha ma Iran ne sama da Amerika. Kuma wannan sharuɗa kawai ya nuna maka cewa ashe babu wani maɗaukaki in ba Allah ba. Yanda Amerika suke jin su sun kai, amma ga wata ƙasa yanzu ta zo ta sa su sun ɗauki ƙasƙanci. Don ƙasƙanci ne wallahi. A ce wai Amerika za ta cire wani kuɗi daloli ta yi aikin gyaran abin da suka lalata ma Iran. Na? Ka gani, da su biya. Iya wannan kaɗai yana maka cewa akwai ƙasƙanci. To wannan fa kafa ɗaya ne kawai fa, ina ga kafan sauran kafafen da suke kan tekun duniya da jiragen da suke bi da ababen amfani. Kaga wannan misali guda ɗaya ne. Haka abin da ya faru a tsakanin faɗan Rasha da Ukraine, su ma abin da ya shafi taki, sanda ya zama taki ya ƙara kuɗi, saboda daga nan ake samun sinadaran. Ga alkama, alkama ya zo ya tsada, saboda duk daga nan ake fito da su. To Allah yana buga maka misali, dole mai hankali ya yadda cewa lallai Teku suna ɗauke da jiragen da suke ɗauke da ababen amfanin mutane. Fetur abin amfanin mutane ne, shi yasa yayi tsada sakamakon toshe wannan kafa. Allah ya yi gaskiya. Allah ya ce, wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah yake saukarwa daga sama na ruwa. Idan ya saukar, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, sai ya raya ƙasa bayan mutuwanta. Kafin fara saukar ruwan sama, zaka samu ana wanke-wanke, ana zubar da ruwan a ƙasa, ana wanke mota, ana zubar da ruwan a ƙasa, amma bai sa ciyawa sun fito ba. Sai da Allah ya saukar da ruwan sama tukunna, zuba ɗaya kawai, sai ka ƙasan ta sauya, ta canza, ta farfaɗo, rayuwa ya shige ta. To Allah ya ce da ruwan da yake saukarwa don ya raya ƙasa bayan mutuwanta, wa batha fiha min kulli dabbatin, da abin da yake watsawa a ban ƙasan na dukkanin halittu masu tafiya. Duk dangogin halittu masu tafiya, Allah subhanahu wataala shi ya halicce su, ya kuma watsa su a ban ƙasa, kuma suke tafiya. Bayan haka Allah ya ce wa tasrifin riyahi, da jujjuyawa da kai kawan iska da ke yi, ta kaɗa kudu, ta kaɗa yamma, gabar da arewa, ta zo da zafi, wani lokacin ta zo da sanyi. Duk iskan ita kaɗai, iskan ce guda, amma wata ran ka ji ta da sanyi, wata ran da zafi, wata ran ta ɗauko guguwa, wata ran ta zo ba guguwa, wata ran ta kaɗa yamma, wata ran ta kaɗa gabar, kuma kai saka ce ta canza direction ba. Duk wannan sassaɓawan akwai hikima, akwai hikiman da yasa Allah ya ce ta yi haka, kuma tana ne bisa umarninsa. Was-sahabil musakhkhar, da girgije wanda Allah ya hore ya halitta, bainas sama'i wal ard, wanda suke tsakanin sama da ƙasa. Wanda suka hau jirgi suka tashi sosai, sun ga inda daidai ma ruwa yake zubowa, wanda daga wajen ka wuce, kakan wuce inda ma hadiri yake, kakan wuce inda ake ruwan sama. Da haka tsakanin sama da ƙasa Allah ya sanya hadiri. Wannan hadiri da kake kallo ba wai yana can ba ne, a'a, yana tsakanin sammai da kuma ƙasa. Allah ya ce la ayatin liqaumin ya'qilun, duk waɗannan ababen lura ne, ayoyi ne, amma ga masu hankali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan ayar da makamanciyanta cikin Suratu Ali Imrana, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli.
في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Sai Allah ya ce la ayatin li ulil albab, ayoyi ne, ababen lura ne, amma ga masu hankali. Kaga ya dace da wannan ma, la ayatin liqaumin ya'qilun, ayoyi ne ga masu me hankalta. Dole fa kafin mutum ya ɗau izina fa sai yana da hankali. Wala mai hankali ne kadai yake ɗaukan darasi, amma maras hankali baya ɗaukan darasi sam. Maganan wata wacce ta taɓa yin minista ne ko kuma shugaban menene, take magana akan hankali, tace son samu duk wanda ya ce zai mulki Najeriya a je a gwada kwakwalwansa, saboda a tabbatar yana da hankali ko bai da hankali. Domin ka duba irin mulkin da ake yi, kamar gaskiya da yawansu ba su da hankali. Rashin hankalin, za ka zo ka yi kamfen a karan farko, za ka gyara wutar lantarki, ilimi, asibiti, abinci, man fetur, hanya, uwa uba tsaro. Ka yi shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka zo sauka, man fetur ɗin, abincin, hanyan, asibitin, ilimin, tsaron, baka gyara ko ɗaya ba. Kuma ka zo ka sake cewa a zaɓe ka, kuma ka sake lissafo waɗannan ababen da su za ka sake kamfen. Amma wanda kuma suka fi ka rashin hankalin, su kuma ya sake zaɓen kan. Abin akwai mamaki. Kai baka ce da aka gyara kaza, kuma baka gyara ko ɗaya ba shekaru 4, to me ka yi?
A shekaru 4n me ka yi? Babu kuɗin ne? An yi budget ɗin babu kuɗin, ba a samu ba. Inda an ce an yi budget ɗin ba a samu ba kuɗin, an nema an rasa, sai ka ce eh, na yi ƙoƙarin yi amma kuɗin ne babu. To an cire adadin kuɗin da ake ganin zai yi waɗannan ababe, ba a yi su ba, kuma ka sake dawowa ka yi kamfen da su. Kuma mu da muka fi ka rashin tunani da rashin hankali, da muka zaɓe ka a karon farko, muka sake zaɓen ka. Wani ma da ya zo bayan tafiyanka ya sake kamfen da waɗannan ababen dai, ba wasu baƙi ba. Muka sake shiga layi muka zaɓe shi. Ya zo bai yin ba, ya sake cewa to ku zaɓe yanzu zan sake a karo na biyu. Ba mu lura da na farko da ya takwas ba, da huɗun da kai da ya yi ba, mu sake kuma zaɓensa. Maganar ta ta taƙaita shi na kan shugabanni, amma da cewa ta yi musamman masu zaɓe, ya kamata duk inda suke shiga layi su yi zaɓe, sake shiga layi a asibitin mahaukata, a bincika ƙwaƙwalansu, a tabbatar lafiyansu ko ba lafiyansu ba. Don wallahi ba mu da lafiya, musamman ƙwaƙwalanmu. Mukan yi wanka ne kawai, mu ci abinci, mu sa kaya, amma billahi lazi ƙwaƙwalanmu akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Kuma kada ka sha mamaki fa. Yanzu aka zo aka sai ka sun sake hawa, kuma an sake zaɓen su, kuma ba za su fa gyaran ba, kuma fa da a cire kuɗin ba ma abin takaicin da ma a takaita a iya kuɗin ƙasar mana, sai kuma kullun ƙara loda bashi ake yi. Kai ka rasa me ake da kuɗin ne wai. Yanzu duk shugaban da ya tafi, bashin da yake bari, wallahi sai ka sha mamaki. Sai ka rasa to me aka yi. Man fetur da ake sayarwa, me ake da kuɗin? Gwalagwalai da ake ɗiba, me ake da kuɗin? Rayukan mutanen da ake sayarwa suke biyan kuɗin fansa yake koma hannun su waɗannan manyan, me ake da kuɗin? Abin akwai abin mamaki. Sai dai babban abin farin ciki guda ɗaya, da wanda aka zalunta da wanda ya zaluncin, akwai ran da za a je a gamu. Babu wanda ya isa ya fake ma wannan ranan, wallahi babu shi. Kawai babban daɗin kenan. Kuma a wannan filin wallahi babu tausayi, wallahi babu tausayi, saboda ka riga ka bar inda za a tausaya maka. Allah ya tsare mu. Allah sai ya ce wa minan nasi.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah subhanahu wataala yana ba mu siffa na halin da mushrikai za su samu kansu da ma ababen da suka bautawa. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, mai yattakhidhu min dunillahi andadan, wanda yake riƙon koma bayan Allah wasu kishiyoyi, yuhibbunahum ka hubbillah, sukan so waɗannan kishiyoyi kamar son Allah, kamar yadda ake son Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma waɗanda suka yi imani su ne suka fi tsananin son Allah. Allah ya samu a cikinsu. Walau yara allazina zalamu, Allah ya ce ina ma a ce waɗanda suka yi zalunci za su ga, idh yarawna al'azaba, a lokacin da za su tinkari azaba, Annal quwwata lillahi jami'an, to a lokacin ne za su tabbatar cewa dukkanin ƙarfi fa na Allah ne. Wa anna Allah shadidul azab, kuma lalle Allah shine wanda yake da tsananin azaba. Wannan aya Allah yana jan kunne ma mushrikai, ma mushrikan Larabawa da mushrikai wanda suke rigan musulunci, wanda suke bauta ma wani Allah, suke son wani fiye da yanda suke son Allah subhanahu wataala. Cewa Allah ya ce a cikin mutane akwai waɗanda suke riƙan wasu kishiyoyi koma bayan Allah, kuma suke son su fiye da yanda suke son Allah subhanahu wataala. Yanzu ka duba irin shirkan da ake yi. Mutum ne zai fito ya ce maka shi fa wane fa Allahnsa ne ma. Yanzu akwai wani mushriki a nan Kaduna nan, shi cewa yake shi fa annabi ma fa Allahnsu ne. Bal ma wasu ma shehunansu ma suna cewa su kan ma fa allolinsu ne, ababen bautansu ne. To wasa'il na shirka yanzu ya yawaita. Ba ka ganin yanzu waɗannan shehunan idan sun mutu kaburburansu ba a kai su makabarta, sai a yi kaburburan a gidaje, a yi kaburburan a cikin masallaci. Me hikiman yin kabari a cikin gida ko masallaci? Daga cikin hikimar shine na farko a nuna maka cewa yana da bambanci da sauran mutane, yana da bambanci da sauran mutane. Bayan kuma babu wanda yake da bambanci da wani in banda wanda ya fi tsoron Allah. In dai gangan jikin Sayyidina Uthman wa Sayyidina Ali da Sayyidina Uthmanu da sauran sahabban Annabi sallama da a kai su makabarta a binne, wani shehi ne kuma ya kai su daraja? Ba wani shehi da ya kai su kima da daraja. Amma yanzu ta kai ma za a binne su, sai ka ga wai kabari ne har da sa masa glass. Kabari fa wanda na ciki in ba sa'a ba ya riga ya ruɓe. To marubabben abu kake sa ma glass in banda toshewan basira? Abu ya ruɓe, ya diddige, ya zama ƙasa. Kai ko ɗan aljanna ne ma, wani amfani ka masa? Ka sa mai glass. A duniya me yasa baka sa mai glass ɗin ba? Darajansa yana da rai bai kai ma darajarsa bayan ya mutu ba kenan. Yanzu a gurin su gangan jiki, mataccen gangan jiki ya fi amfani sama da wanda yake da rai. Ba su bauta musu lokacin da suke raye ba, bayan sun mutu kuma suna bauta musu. Wata sabuwar bid'a, wai har da a sa wata rana ta ziyara na irin wannan gawawwakin. Za ko wani tsoho da ya mutu, shi ma an yi makabartansa irin wannan gilas ɗin, shi ma za a sa ranar zuwa masa ziyara, dawa rana na musamman. Kaga wannan bid'a ce. Akwai ran da aka ware na ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Babu. Ko da yaushe zaka iya kai ziyara ka ziyarci Annabi sallama. Amma wannan da yake bid'a ne, ɗan bid'a ne, sun ware rana ta musamman da za a dinga kai mai ziyara. Kuma ba wani abu ba ne fa, za a je a dinga bauta ne a kabarin. Za a je a dinga bauta ne. Da duk wanda ya bauta da wanda aka bauta masa duk mushrikai ne, kuma duk ƴan wuta ne, sai dai kawai in sun tuba, kuma wanda yake daman tuba shine wanda yake da rai kawai. Amma mamacin da ya san ada a bauta masa bai hana ba, har ya mutu aka bauta masa, wa billahi allazi dan wuta ne, ba abin da zai hana shiga wuta. Domin a wannan bigiran babu wata rahama da ake yi ma mushriki, babu. Ka gode ma Allah da Allah subhanahu wataala ya sa ka wayi gari ka ganka cikin waɗanda suke da fahimtar sunna. Wannan kaɗai gata ce. Wallahi da kai ne yanzu kake ta riƙe carbi, kake ta yawo, kake ta jan tufafinka a hanya, kake ta rataye hoton wani wanda in ka gan shi ma wani ma bai da kyan gani, ba ma rashin kyan ganinsa ba, zuciyarsa ma mummuna ce, domin ya nuna cewa shi ma kamar Allah ne. To komin kyansa in dai ya ɗauki aikin Allah ɗaura ma kansa, ai ya zama mummuna.
To da kai ne fa kake wannan hali, da kai ne kake ganin darajar wasu shehunai sama da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ya tsamo ka, ya maka gata, ya maka baiwa, ya sa ka cikin wanda suke bin sunna Annabi sallama. Baka ganin darajar wani wanda baya ganin darajar Allah, baka ganin darajar wani wanda baya ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai a wajenka ma babu wanda ya taka kafan Annabi, kai sahabbansa ma ba wanda ya kamo su. Duk wani martaban mutum da kimansa bai kai sahabban Annabi ba a wajenka, a wajena. Haka Allah muna ma godiya, Allah ka ɗauran mu akan tafarkin tauhidi da sunna. Allah yake cewa ina ma a ce waɗanda suka yi zaluncin nan idh yarawna al'azaba, za su ga a lokacin da suka yi ido biyu da azaba, to a nan ne fa za su fahimci cewa annal quwwata lillahi jami'an, lalle ƙarfi fa duka na Allah ne. Ba wani mai ƙarfin da ya isa ya ce wai zai je kabari ya hana dukanka, ya hana ama tambaya, a je filin kiyama ya ce ba za ka tafi wuta ba. Ƙarya ne. Ga azaban sun ganta, ba wanda ya isa ya ce ba za su shige ta ba. Wa anna Allaha shadidul azab, kuma lalle Allah shine mai tsananin azaba. Duk azaban da za gani a duniya wallahi ba ta kai ta Allah ba, wallahi ba ta kai ta Allah ba. Domin azaban duniya iyakanta mutuwa, to azaban lahira kuma takan hana mutuwan ma zuwa, takan hana mutuwa. Duniya duk azaban da mutum zai maka, duk azaban da zai maka bai wuce ya kashe ka ba. To a lahira kuma duk abin da ka sani na azaban za a maka, amma kuma ba za ka mutum ba. To babu azaban da yafi haka.
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
‘Yan wuta za su ce ma masu gadin wuta, da Allah ku kira Ubangiji ya ɗauran mu gabaki ɗaya mana kawai, a kashe kawai ma gabaki ɗaya mu huta. Azaban, in duk azaban da zaka ji mutum yana cewa gware ya mutu, bai azaba ta kai azaba. Azaban nan fa da kana cewa da Allah kada kashe ni, kai roƙo kake kada kashe ka, can kuma kana roƙo ne a kashe ka. Ban san ko an gane bambancin ba. Duk abin da maka nan kana tsoron kada kashe ka ne, dan Allah kada ku kashe ni, dan Allah, can kuma kana dan Allah a kashe ka. To wace tafi girma kenan? Wancan tafi girma. Haka dole mu ji tsoron azaban Allah. Allah ya ce id tabarra'a alladhina tubi'u, yayin da tabarra'a alladhina tubi'u, waɗanda aka bi su za su yi baran-baran, za su yi fito na fito, min alladhina taba'u, daga waɗanda suka bi su. Yayin da waɗanda aka bauta musu za su yi hannun riga da waɗanda suka yi musu bauta, wa ra'awul azaba, Allah ya ce kuma za su ga azaba, wa taqatta'at bihimul asbab, duk wasu sabubba alaka sun yanke a wannan rana. Wannan Allah yana gaya maka wannan kamar irin fuja'iyya ce, kwatsam ne abin zai faru kawai, sai ga wanda aka bauta musu da wanda suka yi bauta, sai ga wanda yake cewa Inyasi ne Allahnsa, wani bakinsa ya ce maka wai Inyasi ne Allahnsa, wal iyazu billah, Inyasi ne Allahnsa. Wani ya ce maka Shehu Tijjani ne Allahnsa, wani ya ce maka Abdulkadir ne Allahnsa. To da Inyasi da Tijjani duk za su yi bara'a da wanda suka bauta musu. Kuma wannan abun wallahi tallahi sai an yi. Kada ka ce wai ba fa drama ba ne, wallahi tallahi a filin kiyama zaka ga Inyasi yana cewa ni ban ce ku bauta min ba, da ka ga Tijjani yana cewa ni ban ce ku bauta, za su ce ƙarya kuke, kun ce bauta muku. Kuma wallahi sai an yi haka, wallahi sai an yi.
الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wataala cikin wannan ayoyi yake bayani irin abin da zai faru tsakanin wanda aka bi su aka bauta musu da masu kai bautan. Wanda suka yi bauta za su ce wallahi da ba dun ko ba da mun kasance muminai. Su kuma za su ce a'a, ƙarya kuke, da mun ku mujrimai ne kawai. Inda ba don mujirmanci ba, lokacin da shari'a ta zo muku mun sha makance kuma hana ku bin shari'a. Ai ba mu ce mu kada ku bi shari'a ba, kun ga shari'ar amma kuka bi kuka ƙi bi, da haka ku mujrimai ne kawai. Wannan sa'in san haka zai faru da wanda aka masa bauta da wanda ya bautan, kuma ba wai drama ba ne, waƙi'i ne, hakan zai faru. Aran ma ba mu da lokaci, yasa ban fassara ayan ba, lokaci yana ƙuriya, tarjuma muke yi. Haka wannan ababe Allah na jan kunnuwa ne ma masu hankali. Kada ka je kana bautan wani katon banza, katon wofi wanda ya tsani Allah subhanahu wataala, domin inda ba dan ya tsani Allah ba, ba yanda za a yi shi ya san daga cikin mahaifiyarsa aka haiho shi, kuma wani ya zai ce masa Allah ne, kuma ya ja baki ya shiru. Kaga ai makareci ne. Shi ya san aihuwansa aka yi, ya san uwarsa, ya san ubansa, kuma ya san aihuwansa aka yi, ba shi ba Annabi Adamu ba ne bare ya ce kunne aka yi ya zo duniya. Shi ba Annabi Isa ba ne balle a ce kalimatullahi ne. Duk ba ɗayan biyun nan, aihuwansa aka yi kamar yadda aka haife ka, amma an zo an ce masa Allah kuma ya ja baki ya haɗe ƙafa, kuma wannan bai tafi wuta ba, waye da je wuta? In kaga waɗannan mutanen baka gansu a wuta ba, to wallahi alazim babu wutan jahannama ba, wallahi babu. Allah yake cewa wa qala alladhina taba'u, sai waɗanda aka bi su, ai waɗanda suka yi biyayya, suka yi bauta, law anna lana karra, da su ce ina ma da muna da wata damar komawa duniya, fa natabarra'a minhum, mu ma mu yi bara'a, mu musu bara'a, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka yi bara'a, suka mana bara'a a yau. Su sun ce ba su suka sa muka musu bauta ba, to mu ma in mun koma duniya za mu ce mu ma ko ba za mu ku bautan ba. Lokaci ya ƙure. Kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Kadhalika, kamar haka ne, yurihimullahu, haka ne ko? Allah yake nuna musu a'malahum, munanan ayyukansu na shirka, hasaratin alaihim, a matsayin nadama a gare su. Ya zama abin nadama. Za su yi nadama tun da kaji har wannan yana cewa shi bai sa ba, wannan yana cewa ina ma a koma duniya. Ai nadama ake yi. Wa ma hum bi kharijina minan nar. Allah ya ce wallahi kuma ba za su fita daga wuta ba, ba za su taɓa fita daga wuta ba. A ce azaban da ba dai Allah dai da kansa dai ce babu fita, wannan ai asara ta kai asara. Allah ya tsare mu. Muna sauran lokaci 10. Bismillah.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ci gaba.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء. صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah subhanahu wataala sai ya gaya mana abubuwan da ya halatta mana da kuma ababen da suke haramun ne. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kowa ya shiga, mutum musulmi da wanda ba musulmi ba. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga ababen da suke ban ƙasa, ku ci a matsayin halal kuma abu ne mai daɗi. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku yadda ku bi hanyoyin shaiɗan. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shaiɗan a gare ku abokin gaba ne mabayyani a fili. Allah yake cewa ya ku mutane, ku ci abin da suke ban ƙasa na halal kuma wanda suke masu daɗi. Idan ka bincika ababen da Allah ya halatta, duk in ka dube su, da ka samu kusan da yawansu a baki ma suna da daɗi bayan tsarki da suke da shi. To Allah ya ce duk abin da yake na halal ne, to ka ci shi ba a ma iyaka ba, domin abin yana da daɗin ci, sa'annan kuma yana da tsarki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A lokaci guda kada ku bi tafarkin shaiɗan. Tafarkin shaiɗan shine hanyar shirka da hanyar bid'a. Duk waɗannan ababe guda biyu halakarwa ne. Allah yake cewa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, kada ku bi ƙananan hanyoyi na shaiɗan na ɓata, ballantana su raba ku da tafarki na. Innahu lakum aduwwun mubin, lallai shaiɗan a gare ku abokin gaba ne, kuma ba wai a ɓoye ba, a fili. Shaiɗan yana gaba da ni, yana gaba da kai, yana gaba da kowanmu. To dole mu guje ma tafarkin shaiɗan. Inna ma ya'murukum bisu'i, iyaka shi shaiɗan yana umurtan ku ne da saɓo, wal fahsha'i, da alfasha. Saɓo kalma ce asu da ta game duk wani dangin saɓo. Duk wani saɓo in an ce as-su'u to duk ya shiga. Amma alfahsha ita kuma tana nuni ne zuwa ga saɓon da ya fito fili, aka yi shi bisa rashin kunya, bi ma'ana ta ɓangaren girma. Idan an siffanta abu da alfasha, to ana nuna maka cewa a cikin saɓon ma ko mai girma ne shi. To Allah ya ce iyaka shaiɗan yana umurtan ku ne da ku ringa saɓa wa Allah, sa'annan kuma kuna aikata alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, da kuma ku ringa faɗi akan Allah abin da ba ku sani ba. Wannan ya shiga ka zo kana faɗin wasu karamomi na ƙarya da wasu fatawoyi wanda baka da ilimi a kansu. Ɗan ɗariƙun nan yanzu akwai wani mai hankaka ne ko wani waye shi wannan mutumi da za a masa gata a yi gunduwa gunduwa da shi ya fi mai sauƙi wallahi. Wala bai da amfani, bai da amfani, maƙaryaci ne na ƙarshen namba, ko bai da kunya. Shi fa in ya zauna kawai ya ga kun taru, kawai sai ya ƙirƙiro wani abu. Yanda ka san wani mai hikaya, yanda ka san Shehu Jaha haka yake. Shi hikaya a wajensa ba komai bane. Ko yana faɗa kai ana gaya ma kunnuwanka suna fara saura ka san cewa wannan maƙaryaci ne. Wallahi in dai har da ka dinga sauraron sa, to da ka san cewa wallahi a nan kusa baka saurari maƙaryaci mai certificate kamar wannan mutumin ba. To illansa da ma ƙaryan baya jingina ma addini mana, sai ya jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi ne ya ce kaza, ko kuma ya ga Annabi, ko kuma yana zaune ma Annabi ya zo ya shigo wajen da yake. Dan babansa Annabi bai je sauran guraren majalisi ba sai wajensa, kuma annabin da ya rasu shine zai zo majalisinsa. Kai, wannan mutumi maƙaryaci ne. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, da kuma ku dinga faɗin abinda Allah bai faɗa ba. A zo a tambaye ka fatawa baka sani ba, ka zo ka ce sai ka amsa. Yana daga cikin wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. In an tambaye ka abinda baka sani ba, ka ja baki ka ce ban sani ba, kai shiru, yafi maka. La adari nisful ilm, ban sani ba rabin ilimi ne. Amma in an ce komai sai ka ba da amsa, to ka shiga uku. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Wa idza qila lahum ittabi'u, idan aka ce musu ku bi Ma anzalallahu, abinda Allah ya saukar na littafi, at-Taura, Injila da Alqur'ani, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, sai su ce a'a, mu za mu bi ne kadai abinda muka samu iyayenmu a kai, abinda suka tarar da iyayensu na addini ko bauta a kai, shi kadai za su bi. Sai Allah ya ce awalau kana aba'uhum, ashe kenan ko da iyayensu sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba sa fahimtan komai, wala yahtaduna, kuma ba sa shiriwa. Ko da iyayen ba masu ilimi bane, ko da iyayen ba masu hankali bane, kuma ko da iyayen ba sa kan shiriya, haka da su bi su. Haka ko malaminka ne in dai baya kan shiriya ba za ka bi shi ba, ko shehunka ne in dai baya kan shiriya ba za ka bi shi ba. Wanda kawai za ka bi shi idan ka rufe shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hatta sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ka bi shi ne ido a buɗe a lokacin da ya faɗi abin da bai ci karo da na Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sai dai wanda Annabi ya ce maka ka bi sunnarsu. To kuma tunda Annabi ya ce ka bi sunnarsu, ba za su gaya maka abin da ya sha bamban da na Annabin ba. Allah ya ce wa matsalul ladhina kafaru, misalin kafirai, misalin wanda suka kafirta, ka matsalin ladhi yan'iqu, kamar misalin mutumin da yake ihu ne, bima la yasma'u, da abinda wanda yake masa ihun baya ji, illa du'a'an, face kawai kira, wa nida'an, da kuma sauti ko kuma ƙara kawai yake ji. Allah ya ce summun, kurame ne waɗannan mutane, bukumun, bebaye ne, umyun, makafi ne, fahum la ya'qiluna, su ɗin nan fa ba za su taɓa hankalta ba. Allah yana ba da misali a ayan da ta wuce cewa idan an ce musu taho zuwa ga abin da Allah ya saukar na littafi, sai su ce a'a, su da su bi abin da iyayensu suke kai ne. Wannan su ne wanda suke kan addinin iyaye da kakanu, wanda aka ji ana ce maka mutum ɗan gargajiya ne. Ai ma'anan gargajiyan kenan shine duk abin da aka ɗaura ka kai, ko akwai hujja ko ba hujja, ka ce shi zaka bi. Me yasa? Saboda babanka ne ko malaminka ne kaga yake yi. In ka ji an ce mai yawancin mutanen 'yan gargajiya, abin da ake nufi kenan. Sai su ɗauka kamar an mai da su wasu irin masu bautan dodo, ko ba haka bane. Gargajiyancin shine ka doge ka bi abin da babu dalili, ko kuma ka doge ka bi abin da ya saba ma dalili. Ga nan abin da ya fi naka, ga abin da ya inganta, naka bai inganta ba, ka ce a kai wancan zaka bi. Me yasa? Saboda ai shek wani ne ya faɗa, ai saboda malam wani ne ya faɗa. Ina Allah ya ce misalin kafirai misalin wanda yake ɗaga muryansa ne a lokacin da yake kiran wanda shi baya fahimtar ma kiran da yake masa. Bi ma'ana Allah ya ba mu siffa ne kamar mai kiwon dabbobi, wanda yake kiwon dabbobi. Lala idan yace kada ku shiga shingen nan, sun fahimci me ya faɗa? Na? Kada ku shiga shingen nan, maganan da yi su dai sun ji sauti kawai, amma ba su ji me faɗa ba. He in sun ga alaman cewa baya so su shiga ne sai su kauce, amma maganar sa na kada ku shiga ba su fahimta ba. To kamar haka ne kafirin da Allah ya rufe zuciyarsa, ya rufe kunnensa, ya rufe idansa daga barin saurara da fahimta da ganin gaskiya, to kamar mutumin da yake magana ma dutse ne, ko kuma ka ce kamar mutumin da yake magana ma dabbobi ne. Su dai kawai ƙara suke ji. Idan kai ihu, ga alaman dabba ta ji ihun ai, amma bata fahimci haƙiƙanin me ka faɗa ba. To su ma haka ne. Allah ya ce misalin kafirai misalin mutumin da yake ɗaga sautinsa ne da irin maganan da wanda yake masa maganan baya fahimtar maganan, sai dai kawai shi dai ya san an yi kira, shi dai ya ji sauti kawai. Allah ya ce saboda me? Saboda su summun, kurame ne, kunnuwansu ba sa jin magana amma ji na fahimta. Akwai sautin ya shiga, amma kuma ma'anar sautin fa zuciya bata fahimta ba. Bukumun, sa'annan kuma bebaye ne. Rago ba zai iya buɗan baki ya ce me kace, ka ce kada in shiga shingen nan, ba zai iya faɗan haka ba. Saboda me? Bakinsa baya magana.
Ba wai kuma dan bakin baya fidda sauti ba, yana fidda sauti, amma kuma ba ina. Umyun, sannan ko makafi ne, ga nan gani amma ba na ganin gaskiya ba, ba sa ganin shiriya. Allah ce fahum la ya'qilun, su ɗin nan fa ba sa hankali, ba sa hankalta. Haka duk wani kafiri ba mai hankali ba ne. Duk wani kafiri ka iya ce masa maras hankali ko mahaukaci. Ina ganin saboda ƙurewar lokaci, abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mu tare a cikin lada, wannan muka yi kuskure Allah mana gafara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.